Abokin aiki, mai girma shugaban kasa ya sake yin tagomashi a yau, ya ba da tabbacin cewa duk wani kuɗi da aka karɓa daga hukumar EFCC ta karɓa da ICPC ko?
Na'am.
Wannan hukuma masu karɓar kuɗaɗe daga hannun masu sace kuɗaɗen ƙasa. To wannan kuɗi ya mai da su tallafin ilimi, wato ɓangaren ilimi, tallafin ɗalibai na Najeriya gaba ɗaya. Duk ɗaliban Najeriya, ya ce ‘ya'yana ne, kuma komai za a yi a yi tsakani da Allah. Duk yawan wannan kuɗi a tura su ɓangaren ilimi a Najeriya, a kashewa ɗalibai su, a bai ɗalibai tallafin ilimi.
A sarki masu kuɗi, kwanan nan za a ci gaba da matsa tunkuza domin ta fito da mai ko?
Su masu kuɗin ko?
A tunda kun ɗau wannan aiki, sai abin da aka gani na baba.
A to, su tallafin ɗaliban ne wata azaba kuma?
A'a, su waɗancan da ake makurewa a karɓi kuɗin a ba ɗalibai mana.
To da ba karɓa ake kawai a mai da su ba, su asusun Najeriya, yanzu Tinubu ya ce a tallafa a ɗalibai, Kabiru, to a daina karɓa kenan. A daina karɓo kuɗin kenan ko?
Ya dai kamata a bar mai kuɗi da kuɗinsa na baba.
Oh, haka ne Kabiru, to ai ba kuɗin masu kuɗi ake karɓa, kuɗin ɓarayin Najeriya ake karɓa. Najeriya, Najeriya gidan ɓarayi, Najeriya.
Alhaji Garba, da Allah in tambaye ka, wace bishiya ce ba ta da ganye?
To, kowace bishiya tana da ganyenta, Kabiru.
Ah, to kawai a ja a rufe a tafi a haka haka ake.
Musulunci ma ya koyar da wannan, in wannan kake so. Musulunci ma ya ce a daina taune-taune.
Aha.
Amma ka san shugabannin zamani kuwa, su shugabannin zamani ne da tsofaffin shugabannin zamani.
Wane ce har mai gidan bene aka karkada fayil sai an ga abin da mai dan wake ba ta ƙauna.
Eh, za a iya gani. Amma kuma lamarin Allah haka yake, ai kowa an yi shiga gida, baka ji abin da sarki ya ce ba?
Me sarki ya ce na baba?
Ai sarki ne matarsa take ma abin da ta ga dama. Sannan ya fito fada, ta zo za ta rayin kunya, ya ce ke zubar na cikin sutura. Ba tsirara nake ba. Ina raina na baya lokacin da na shigo ɗakin ki, yanzu fa ni jarumi ne da rawani a kaina. Ka gani?
Na baba, duniya almara.
Ya ce ki hattara, yanzu a sarki nake, ba a tubaɗe ba, Kabiru. To ita ko kaga dole kai haƙuri da wannan duniya. Dole ne kai haƙuri. Yadda ka gani, yadda ka shuka haka zaka girba, Kabiru.
Garba Kore ya sake nanata cewa sun gama zage daji, farauta ta riba, naman su yana jaka. Duk wani zakin zalunci da giwa gigiwa da suke ruɗa tunanin 'yan Najeriya kar su zaɓi jam'iyyar APC. Ya ce ba shakka sun daɗe a kushewar damuwa, ba sa iya motsawa, domin dai Tinubu da APC suna layin nasara.
To abokin aiki, mai girma shugaban kasa ya sake yin tagomashi a yau, ya ba da tabbacin cewa duk wani kuɗi da aka karɓa daga hukumar EFCC ta karɓa da ICPC ko?
Na'am.
Wannan hukumomi masu karɓo kuɗaɗe daga hannun masu sace kuɗaɗen ƙasa. To wannan kuɗi ya mai da su tallafin ilimi, wato ɓangaren ilimi, tallafin ɗalibai na Najeriya gaba ɗaya. Kuɗin fa da yawa, Kabiru, kuɗin da aka karɓo, ko minista guda ɗaya an karɓi kuɗi a gurinsa sun kusa tiriliyan 2, Kabiru. Eh, ga
Ya ce da a juya kuɗaɗen a ɗalibai hidima.
Wato ya ce a juya kuɗaɗen a yi wa ɗaliban Najeriya hidima, ya ce ɗalibai duk 'ya'yansa ne, duk ɗaliban Najeriya, ya ce 'ya'yana ne, kuma komai za a yi a yi tsakani da Allah. Duk yawan wannan kuɗi a tura su ɓangaren ilimi a Najeriya, a kashe wa ɗalibai su, a bai ɗalibai tallafin ilimi.
A sarki masu kuɗi, kwanan nan za a ci gaba da matsa tunkuza domin ta fito da mai ko?
Su masu kuɗin ko?
A tunda kun ɗau wannan aiki, sai abin da aka gani na baba.
A to, su tallafin ɗaliban ne wata azaba kuma?
A'a, su waɗancan da ake makurewa a karɓi kuɗin a ba ɗalibai mana.
To da ba karɓa ake kawai a mai da su ba, su asusun Najeriya, yanzu Tinubu ya ce a tallafa a ɗalibai, Kabiru, to a daina karɓa kenan. A daina karɓo kuɗin kenan ko?
Ya dai kamata a bar mai kuɗi da kuɗinsa na baba.
Oh, haka ne Kabiru, to ai ba kuɗin masu kuɗi ake karɓa, kuɗin ɓarayin Najeriya ake karɓa. Najeriya, Najeriya gidan ɓarayi, Najeriya.
Alhaji Garba, da Allah in tambaye ka, wace bishiya ce ba ta da ganye?
To, kowace bishiya tana da ganyenta, Kabiru.
Ah, to kawai a ja a rufe a tafi a haka haka ake.
Musulunci ma ya koyar da wannan, in wannan kake so. Musulunci ma ya ce a daina taune-taune.
Aha.
Amma ka san shugabannin zamani kuwa, su shugabannin zamani ne da tsofaffin shugabannin zamani.
Wane ce har mai gidan bene aka karkada fayil sai an ga abin da mai dan wake ba ta ƙauna.
Eh, za a iya gani. Amma kuma lamarin Allah haka yake, ai kowa an yi shiga gida, baka ji abin da sarki ya ce ba?
Me sarki ya ce na baba?
Ai sarki ne matarsa take ma abin da ta ga dama. Sannan ya fito fada, ta zo za ta rayin kunya, ya ce ke zubar na cikin sutura. Ba tsirara nake ba. In kina raina na baya lokacin da na shigo ɗakin ki, yanzu fa ni jarumi ne da rawani a kaina. Ka gani?
Na baba, duniya almara.
Ya ce ki hattara, yanzu a sarki nake, ba a tubaɗe ba, Kabiru. To ita ko kaga dole kai haƙuri da wannan duniya. Dole ne kai haƙuri. Yadda ka gani, yadda ka shuka haka zaka girba, Kabiru. Kowa ya saci kayan gwamnati a karɓe ba ne.
Amma dai na baba, ai dan Hausa ma ya magana.
Ya ce me?
Inuwar kura ba ta tsoratar da mai kwana a cikin kogo.
Eh, ba ta tsoratarwa, ba za ta tsoratar ba. Tunda yana kogon ko?
Waya yana cikin kogon ko?
Ai wannan tsarin da kuka ɗauko ba zai hana mai jan taɗi ya je ga mahauta ya fiɗa ba.
To wannan ai kaga da Allah ka saurara.
To.
Shi fa farin jini kala biyu ne, ko in ji ɓarawo ya ce Allah ka ban farin jinin banza, farin jinin wofi. Ɓarawo ne a isa ta aka bi aka daka aka kama aka ɗaure. 'Yan sanda suka tsare shi. Ya duba saman soro ya ga mutane ne a kai. Ya duba bishiyoyin gurin ya ga mutane ne a kai. Kana ji?
Na'am.
Ya duba ƙasa ya ga fal gurin nan ya ce to wannan mutanen ba aka ce kai suka zo kallo. Ya ce Allah ka bani farin jinin banza. Allah ka canza ya zama na kirki. To irin wannan tayin hankali mu muna kallon wannan ya ɗebi kayan Najeriya an karɓe, ba a cuci kowa ba. Ba a cuci kowa ba, a cuci kowa ba, zalunci kowa ba.
Amma tsoho da askin banza bai kamata ya hana yaro ya kwalkwal ba.
Eh, kyan tsoho ko ya aski, kyan yaro ma ya gyara sumarsa. Babu laifi, wani tsoho ka gani? Wani tsohon ne
A ban magana dai na baba.
To shi kenan Kabiru a batta, to an zauna lafiya.
To a nan ma dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba kwamitin tsaro da ya kafa kwanaki 90 da gaggauta su fito da daftarin inganta harkokin tsaron Najeriya na tsarin shekara 5.
Ai ka san kwamitin ya ce kai a duba matsalar nan fa ta ci ta ki cinyewa.
Eh.
Yasa jami'an tsaro a ciki, yasa 'yan siyasa a ciki, yasa malamai a ciki, yasa sarakuna a ciki. Wannan kwamiti kuma yana nan yana aiki ko? To idan kwamiti ya kammala abin da zai yi, abokin aiki ya mika masa, ai kaga mataki za a ɗauka na a ci gaba da zaburar da jami'an tsaro kuma a tabbatar da tsaro a Najeriya.
Ai dama muddin aka ɗebi kayan tantebur aka zuba kurkura dole ta ringa layi akan titi na baba.
Zancen ka akwai alama gaskiya.
Eh.
Wata kayan aka wata mota aka ɗora kayan mata yawa?
Ka ji ana cewa shekara 4n farko za a kawo ƙarshen matsalar tsaro, gashi yanzu ma an tafi shekara ta 5.
To mutum yana iya yi wa Allah dole ne? Idan ka zo da buƙatar ka ta alkhairi da burin ka na alkhairi, buri fa da shi ake mutuwa, da shi za a bar duniya. Ko baka san haka ba Kabiru?
Amma na baba kayan da aka ɗora ma ka je maka nauyi ba za ka iya kaidawa ba. Ai ya kamata ka ci a tara a sauke ma shi.
Ai Allah ma ba zai ɗora ma abin da ya fi ƙarfin ka ba. Allah yana adalci. Amma dai al'umma su za su yi hukunci su gane gaskiya su yi gaskiya. Duk ɗan adam iya ƙoƙarinsa zai iya bar duniya. Amma ai dan ka da muka ce kana da
Yanzu kana nufin tsaro ko zai sami 'yan Najeriya su jira shekara 5 su gani kenan.
A ni ba ni ne mai bada tsaron ba yi. Ni roƙon Allah nake yi Allah ya tabbatar da tsaro. Ni in daftari ne ma a ce tsaro ya tabbata a yau. Allah ka tabbatar da tsaro a Najeriya.
Amma daftarin shekara 5 ba firgici bane na baba.
To shekara 5 taka ce ko tawa ce? In Allah ma ya yanke wahala shekara 5 ai ya so al'ummarsa da rahama. Kaga ka roki Allah ya baka lafiya ya baka zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya a Najeriya, ka ba mu zaman lafiya. Allah kai muke roƙo, kai mana saboda arzikin manzon Allah ba don mugayen halayenmu ba. Ai Allah za a roƙa Kabiru. Al'amarin Allah ne nasa ne shi zai warware shi. Allah ka ba mu tsaro a Najeriya. To mu
To da yake muna maganar tsaro a nan ma sanata Kawu Sumaila.
Kawu Sumaila.
Ka san bacin ya saurari korafi da 'yan maganganu gutsuri tsoma da ake a bayan gari. Na cewa an ɗauke buga fasfo daga Kano an maida shi Abuja, ya tashi ya je Abuja.
Kawu Sumaila a arewacin Najeriya shine mazakkari a sanatoci ko?
Musamman ma aka ce in zaɓensa ya taho.
A ko ba a zaɓe shi ba, ko ba shi da mukami ba a tsaye yake. Ai amma ina kasan an shi a tsaye yake baya bacci akan al'umma. To wannan labari ana cewa ma an ɗauke wannan fasfo daga Kano, ya ce wallahi ba zai yarda ba. Ya tafi wuri zai ya samu minista. Minista ya makarin bayani, ije ya samu hukuma suka yi makarin bayani. To da yake shi mai ilimin addini ne. Yana da ilimi, yana da na zamani, yana da na Muhammadiyya. Ya tattara labari ya ce to bari muku adalci. Ni dai a matsayina na wakilin al'umma na gamsu. To kuma bari in gamsar da al'umma ba shine ya wannan shi raba ga tana ana ta tura duniya ga ta nan. To wannan
Ana sa dai bai kare gwamnatin taku yake ba.
To ko ma da menene ai shi abin da zai yi saboda Allah ne. Daman duniyar nan ai haka take. Idan ka shiga ɗaki ka fito sai a ce ko ka ɗauko wani abu ko ka aje wani abu. Haka ɗan adam yake. Eh ba dama a ƙyale ka. To mun gode.
Amma ni dai wanda ya ɗauke min akushi ya ban langa ina kallo kamar bai karama ni ba.
Da Allah sarki ya ka tuna min da akushin baba na jiya. Wato zai ke sai ake an gudu da akushin tuwo. To ai rabo ne ya kare. Wai amarya ta mutu ran sallah. Rabo ne ya kare kaga. Shagalin duk da za ka yi a duniya ka yi saboda Allah. Mun gode wa Kawu Sumaila, mun gode sanata Kawu Sumaila. Wannan abu da ita yi mutanen Najeriya mun gode masa gaba ɗaya. Kuma muna ƙara godiya a kai. Kuma ga ina an waye da kan mutane. Ba wai Abuja za ka tafi ka je a je a yi maka faso a can ba. Nan dai hukumar ta Kano in ta Katsina ce in ta Sokoto ce can za ka. Ka je a yi maka aiki to katin ne sai an je can za a bugu a baka. Za a iya baka kwana 2 kwana 3 ka zo karɓa abinka. To me ya laifi a wannan?
Na baba ga tambaya.
To bismillah Kabiru.
Wanda ya gina gida a hamada wai ba shi da ikon alfahari da shi domin iska ya ginawa.
Ko ina ka gina gida gidanka ne. Kana iko alfahari da shi ka gode Allah ka shiga ka kwanta a ciki. Ai gida ana yin sa ne don maganin ruwa.
Ai muhalli ana yin sa ne don sutura ko? Ai sutura ne.
To an ce ba a ruwa a hamada koko?
A to wannan wani waye gaya maka? To in ma ba a ruwan kai kaki, ina ruwanka? Kuma ba a ruwa a hamada sai a ki gida a hamada? Wa ma ya ce ba a ruwa? Ai ko ina da ruwan Allah, ba inda Allah baya ruwa. Kasarsa ce, arzikinsa ne.
Amma da gaske ne duk mai tafiya bakon gari babu neman kwatance shi ke zama rabon kura a cikin tsakiyar daji?
To shi dai bako, bako sunansa bako. In ya iya zama bako zai fito a bako. In bai iya zama bako ba ne zai sha wahala. Shi bako ai kuskurensa ike tambaya ko?
Na'am.
Kuskurensa kenan. Amma dai bako zai tambaya, ai bako da iliminsa.
Amma muddin ba zai tambaya ba zai zama rabon kura kenan.
A zai wahala. Ai ba iya kura ba. Wata hanya ma ba gwara kura ba, Kabiru. Ga sunan yan kwanta kwanta, wani itika ma itace.
To ai ko bana kun bari kun lalace kun faɗa ramin kura na baba.
Ai ko Allah yana sane da mu. Ai ba kowa Allah yake halakawa a bakin kura ba sai mumuni. Yawanci ma baka ji abin da mutanen gargajiya suka ce ba ne?
Me suka ce na baba?
Suka ce kura kashe gardi, kashe gardi dan aljanna, kura maganin kolawa. Ki kashe mutum ki cinye shi ki amansa gidan aljanna. Haka suke yi. Eh, a
Ka san dalilin faɗin wannan magana?
A'a, ban sani ba.
Atiku Abubakar ya ce zai dawo da tallafin mai idan aka zaɓe shi a mulkin ƙasa. Na ce shi kenan kun bani kun lalace, 'yan ƙasa suna da muradin wannan tsari.
To abin kita gidan mai nawa yasa ya rage masa farashi? Ai tunda yana da arziki a yanzu zai gwada ba ya yi mulki ba. A garin
Ai mai yi ne dan Allah baya buƙata a faɗa duniya ta sani na baba.
Allah sarki, na gane Kabiru, Allah sarki.
Eh.
Ai da aka kama barauniyar kaza ma haka ta ce.
Eh.
Barauniyar kaza, ka san wata tsohuwa ce ta je biki ta saci kaza ko?
Na'am.
Aka ce kaman kukan kaza ake ji a cikin zane. Ta ce wallahi gani ne ruwa zai da ta na ɓoye ta a jikina. Aka ce to kawo ta munafuka can ga su gada.
Na baba ka daina kama kame bani kun tono faɗa da aljan wanda ba gani ake ba walle a raba.
To na daina, na daina, na dogara ga Allah sosai. Na bi Allah, na bi manzon Allah. To shi kenan ba ai faɗa kai mun Kabiru, mun dogara ga Muhammad, mun dogara ga Allah.
Ai batun fetur ɗin nan da ya ce zai dawo da tallafi, duka 'yan Najeriya sun ɗau sowa yanzu suna magana ADC a ƙasa.
Allah sarki, barka arziki, barka arziki. Ai daman duniya haka take ai. Duk wanda ka ji
A wani ya ce a gama inda kana kishin ƙasa to ga layin da zaka hau ɗoɗar.
A ina kishin ƙasa, ina kishin ƙasa, to muna jira. Ai ba sai na zaɓe shi zai ci ba.
Eh.
Ba sai na zaɓe ni tunan ba zan zaɓa. Ai ba
Ko da yake dai fadar shugaban ƙasa ta ce alƙawarin Atiku na dawo da tallafin mai yaudara ce tsantsa, ka yarda da shi.
To ai ka ji gaskiya ko? Ka ji gaskiya. To wannan ta kaga ma shi kenan an kare zance. To me za mu ce? To muna jira. Mu ai ba ma kare ta babba. In ya faɗa sai mu ce Allah ya kai mu kurum Kabiru. Wannan shine magana ta gaskiya.
To daga nan ina buƙatar mu leƙa jihar Zamfara.
Daga to mu je Kabiru.
Sanata Yari ya ba zawiya 43 tallafin shanu, shinkafa da tallafin kuɗi domin a yi shagalin maulidi.
Eh, a gidan aljanna zai tadda kayansa da ikon Allah. Yare na kowa, yare masoyin masoya annabi, yare mai son ma'aikin Allah.
Yari na kowa ko ka dai yari na mai shi na baba ka gyara zancen nan.
Yare sarkin yaƙin Tinubu. To ai shi zai alkhairi baya zaba.
Eh.
Ai mumuni ne. Ka san mumuni baya zaba. Yare Allah sarki, yare kana yi ana maka, yare kana yi Allah yana kare ka. Allah ya kare mana kai yari. Abdulaziz Yari ya wuce haka Kabiru. Ai duk wannan wata na Maulidi in ya zo Abdulaziz ya kashe shanu. A yanka shanu kuma ka manta kwanan nan bai yan gujin hijira tallafin abinci buhuna ɗaruruwa gashi nan.
Amma mutanen Zamfara sun ce bindiga suke so domin su yaƙi 'yan ta'adda.
Allah ne maganin 'yan ta'adda ba yari ba. Allah ne zai maganin 'yan ta'adda ba yari ba. Ai shi yari, ai in ka gan shi alkhairi ne. Kuma duk abin da zai iya shi zai yi. Akwai abin da Allah ne zai yi ba yari ne zai yi ba Kabiru. Abdulaziz Yari muna gode maka. Wannan alkhairi da kai na Maulidi na ranar haihuwa annabi, na farin cikin haihuwa annabi, wallahi a lahira zaka ga abinka. Allah yana tare da kai, annabi yana tare da kai. Mun gode maka yari, kuma ka toshe kunnanka. Duk wani dan uba da wani mai cewa kaza yari kai dai din Allah ya raya kai aka yi, kai ne mai akwai kuma kai ne mai ba da akwai. Allah shi yake rabawa ya raba ya baka.
Shi kuka kaga minista da Tabella Matola yana can ya dage wajen samar da tsaro a jihar Zamfara.
Wato ne ma kake ka zama dan ƙaramin shaidan. Ka san dai muna yin abin mu tsakani da Allah ko?
Eh.
Idan ka zo da wani son zuciya ba ruwanmu. Mu dai muna nan muna yari. Yari muke yi, yari ne mai gidanmu. Yari ne dan siyasar gaske, yari mai tallafi gudu da yamma.
A'a kai na baba.
Yari kai ka bai kowa da wanda ka sani da wanda baka sani ba yari. Yari mai mutunta kowa. Yari fuskar ka da kyau take, yari fuskar ka da
Amma kar ka manta takalmi silifa ba a tafiya da shi a cikin ƙaya.
To shi ba sai ya sa takalmin ba, yari ikon Allah. Ai in ya je Madina ma ba ya sa takalmin shi.
Ya ce a nan annabi yake, haka za mu taka kafar mu saboda hasken ma'aiki. Muna tare da Muhammadu Rasulullahi. Ya da kai ne birni, ya da kai ne ƙauye.
To da me za a rufe na baba?
To muna fatan alkhairi ga duk ɗan Najeriya. Allah ka tsare mana Najeriya. Wannan zaɓe da muke buri, duk abin da ya zama alkhairi Allah ka tabbatar da shi a Najeriya.